أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai tambaya ta yi tambaya da dangane da tana so a ƙara mata ƙarin bayani dangane da huruful jar, wanda bi ibaratin ukra ana ce musu huruful ko kuma alkabt, alamatul kabt. Me ake nufi da huruful jar? Sannan kuma huruful jar su nawa ne? To, huruful jar suna da yawan gaske abubuwan da suke sa ake yin jarra. To amma za mu faɗi mashhuransu insha Allahu ta'ala, sauran kuma in maudu'insu ya zo za a ambace sun Allah yadda. Alamatul kabd ma'ana huruful jar kenan. Huruful jar su ne akwai min, akwai ila, akwai ala, akwai fi, sannan akwai rubba, sannan akwai huruful qasam, shine wallahi, tallahi, billahi. Huruful jar shine duk lokacin da ila ta zo, to abin da zai zo bayan ta zai zama majrurin ne, wasalin za a mishi wasali a ƙasa ne. Misali, zahabtu ilal baiti. Kun ga a nan zahabtu fi'il wa fa'il ne. Zahaba fi'il madi ne, mabniyun ala sukun li ittisalihi bi ta'ul mutakallim, ta'ul mutaharrikat as-sakina, ta'ul mutaharrika. To zahabtu ilal baiti, ila harful jar wal baiti majrur. Kin ga aka ce ba an ce ilal baita ba ko ilal baitu, la, ilal baiti bil kasra. Ko kuma marartu bi Muhammadin. Kin ga bi tana daga cikin huruful jar, bi Muhammadin. Haka kuma kaf. Misali, ƙalamuka ka ƙalami littashbih. To duk lokacin da ɗaya daga cikin harufan kabji suka zo, labudda abin da zai zo bayan su majrurin ne. Wannan shine takaitaccen bayani akan huruful kabd. Amma akwai abubuwan da suke sa kalma ta yi jarri, misali jarr bil idafa, wanda za mu zo mu magana akan insha Allah a darasi za mu zo mu magana akan mudafun wa mudafun ilai. Sannan kuma akwai a hurufin da suke sa ake yin wato ainihin jarra ma abin da zai zo bayan su, kamar misalin kala wa ada wa hasha. Idan ka ɗauke su a matsayin hurufi ne, harufa, in ka ɗauke su a matsayin harufa ne. Misali, ja'at dullabu kala Muhammadin, ɗalibai sun zo in banda Muhammadu. To a nan gurin in ka ce kala Muhammadin, to ka ɗauki kalmar kala a matsayin harfin jar. In baka ɗauke ta a matsayin harfin jar ba, kuma ka ɗauke ta a matsayin wato ainihin af'al ce, to ba za ka ce kala Muhammadin ba. Me za ka ce? Kala Muhammadan. Domin ka ɗauki kala a gunka a matsayin me? A nan gurin ka ɗauke ta a matsayin af'al, a matsayin fi'il. Don haka za ka ce kala Muhammadan. In kuma baka ɗauke ta a matsayin fi'il ba, ka ɗauke ta a matsayin harafi jar, to za ka ce mata kala Muhammadin. Haka kuma misali, a ja'al asdiqa'u ada Muhammadin, ai abokanan sun zo gaba ɗayansu in banda Muhammadin misali. To kin ga a nan gurin ada ka ɗauke ta a matsayin huruful jar, to dole abin da zai zo bayanta zai ka masa jar, ada Muhammadin. Amma in baka ɗauke ta a matsayin huruful jar ba, ka ɗauke ta a matsayin fi'il ce, to sai ka ce ada Muhammadan.
Ina fatan an fahimta. To da haka harufan da akwai harafi da kususan su waɗannan harufa ɗin harufa ne na jarri, su ne min, ila, ala, ba'un, kafun, ila da rubba da huruful ƙasa, wallahi, tallahi, billahi. Waɗannan su sabit su ne wato ainihin huruful jar. Ina fatan an fahimta. To duk abin da zai zo bayan harafin jarri to ana mishi menene? Ana mishi jarri ne. Sannan kuma akwai alamomin jarri ɗin. Shin jarrin akwai alamatul jarri da ake musu wato ainihin kasra, wanda ita ne alamarta ta asali. Misali, zahabtu ilal baiti, kaga baiti anan majrurun ne bi harfil jar, wa alamatu kasr wa alamatu jarrihi al kasratu zahira fi akhirih. Kaga kasra ce zahira anan. To amma kuma akwai gurin da ba kasra bace ba, wato ainihin wannan shine ake ce masa alamatul i'rabul far'iyya, alamomin i'rabi wanda suke reshe ne, wanda ba asali ba. Asali shine kasra. To yanzu kuma akwai lokacin da zai zo ba kasra bane ba, wani lokaci fataha ne ma. Fataha za ka yi wa harafin, kalmar da za ta zo bayan harafin jarri wani lokaci za ka mata fataha. Menene yasa ake mata fataha? Idan ya kasance jam'ul mu'annas salim. Misali, al-mu'minat, az-zainabiyat, al-fatimiyat, wannan jam'ul mu'annas salim ne dukansu. To sai yanzu misali ya ce a marartu bizainabiyata, ba ka ce bizainabiyati ba, li'anna alamatul jar huna alfataha ce niyabatan an kasra, li'annahu jam'un mu'annas salim. Nan far'iyya kenan. Akwai kuma inda zai zama ya'un, wanda ya'un ɗin nan ita kuma tana zuwa ne a wato ainihin musanna, rajulai. Marartu bir rajulai, na wuce mutane mazaje kwara biyu, na wuce su. To kin ga anan alamatul jar anan gurin ya'un ce, li'annahu musanna, saboda mutanen da ka wuce mutane biyu ne, rajulain. Wannan yaɗin ita ce alama ta me? Ta jarri ɗin, saboda zuwan harafin jar wato ba. Marartu biyar rajulai, na wuce mazaje biyu. To insha Allahu za mu wasa a wannan bayani ɗin. Idan baki fahimce shi a haka ba, sai ki ƙara neman ƙarin bayani. Kususan za mu ɗauki darasi na musamman akan alamatul jar, mu wasa shi sosai. To matsalan mutane suna da ƙarancin haƙuri wajen sauraron darasi. Mutum ya ɗan fi so a masa short yadda daga ya saurara, amma kuma short ɗin bai iya gamsarwa, dole sai an ma kamar mintuna da yawa sai ya zama na ka iya ganewa. To a taƙaice, kulasa ko kuma zubdatul kalam ko samari da turanci shine al huruful jar, harufan jarri su ne ila, min, ala, rubba, ba'un, kafun, huruful ƙasam, wallahi, tallahi, billahi. To waɗannan su ne duk lokacin da ila ta zo, to abin da zai zo bayan ta majrurin ne. Min ta zo, duk abin da zai zo bayan min majrurin ne. Ila majrurin ne. Rubba majrurin ne. Haka waɗannan harufa ɗin ake yin jarri ga abin da ya zo bayan su. Sannan kuma akwai jarri bil idafa misali, akwai kuma kalawa, adawa, hasha, su ma in ka ɗauke su a matsayin huruf to zaka musu jarri ne. To alamomin da suke sa ake jarri suna da yawa gaskiya. To amma ijmalan dai waɗannan su ne.